Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, wanda nan ma ba daidai ba a cikin maganar gada na yayi haƙuri, ina mai bada haƙuri. Amma ci gaban mu guda ne, ku neman min mutunci ga jama'a namu na Nijar gaba ɗaya. Shine zai nuna min da cewa yadda nake son jiha ta Maraɗi, ita ma Maraɗi haka take riƙe da ni. Kenan in ka so ni ga baki, baka so ni da in na haita a darajar ta ne ba, ka yi gaban za kenan. San baki ba shi bane. Ka neman mun mutunci ga duk inda na kai. Ni mutum ne wanda Allah ya ma mutuncin jama'a, ya ma daraja, da duk inda na zo ga wuri har ba a so in bar wurin nan. To in ya zama yanzu a ce ta dalili na jiha ta tana yin abin da bai kamata ba, jama'a, dan Allah dan Annabi, mu kan mu adalci, mu kan mu adalci. Mu ɗan kokowa muna da wani abu, mu duk ko kulli da kulli ka gama muna yi cikin fili, wallahi in mun koma uwan mu ɗaya uban mu ɗaya kan mu guda. Ka gani, Kadiba, ni da Isaka mun yi kokowa, na kada shi. Mu yi waya, mun kai waya da shi, yace min abokina na tai. Nace kaiwa ne ka tai, baka ce min ka tai ba. Ce wallahi in yi haƙuri, ce mai babu komai, ce har ya kai kwani. Ce to Ubangiji Allah ya sabke kula ya abun ya mai zahi, amma bai furta baki ya faɗa mai ce min kaji kaji ba. Saboda me? Saboda mutuncin da ke tsakanin ba mu so a ce muna so mu ci gaba da abu. Wallahi yanzu haka in yana son abu, na ce mai saka yana so, in dai ya yi karanci sai ya mini shi, in yana so garan in na yi karanci ina yi mai. To haka ma Zakiru muke da shi, ban da matsala ko guda da kowa. Ni a ƴan kokowa wallahi ban da abokin gaba. In ka kada na san da sanin, in dai ba kwana mai ƙare ba ko kai kan mutu ni na mutu, wata rana inda yarda Allah, Allah sai ya ba nasara kanka na rama abin da kamar. To shine kokowa ita dama ka kada a kada ka ne. Babu dan kokon da ba a kada, ko gaba gabas ne mutum ya kakari ana kada shi. Dan Allah dan Annabi, mutane mu yi la'akari da abin da yake gaban mu, mu dan mu kasan mu mutunci, mu mutunta juna tsakanin mu, mu darajanta juna tsakanin mu, mu haɗa kama mu zan tsintsiya kamar madar minki ɗaya. Manyan mu na ƙoƙarin kan su ga sun haɗa ƙasa, sun haɗa kan ƙasa. Mu muna ƙoƙarin mu da ke ƙasa gare su muna ƙoƙarin watsa, ba shi bane. Mu taru mu ba su goyon baya, mu ba su ƙarfin gwiwa na su yi ƙoƙari su ciwo kan ƙasanmu ta daidai kamar yadda sauran ƙasashe suke. Dan Allah dan Annabin jama'a, mu yi kanmu daraja da Allah, mu mutunta juna. Yadda nake shiga jihohi ina neman mu jihata mutuncinta, ya kamata a ce ni ma ku neman min mutunci ga jama'a sauran jihohi. Allah ya bani daraja ga idanun mutane, ina da mutunci ga idanun mutane, amma ku 'yan jihata kuna so ku watsar da min wannan mutuncin da nake da shi. Ina ce ina neman nasara kan jihata. Ni ko kan jiha ai aka ce Maradi, wallahi sun matallahi kan in gani na faranta ma 'yan jiha tare, wallahi ban ƙi rasa raina ba. Na rantsi da Allah, ni ba kuɗi ke gabana ba na in gani. Ni wallahi yanzu a zaman da ake kan a ce in ciwo nasara in kama jiha ta ban samu kuɗi ba, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, ka ji so uku ne ma, wallahi sun matallahi sai na ji na in samu nasarar na in kawo. To yanzu Cote d'Ivoire na tai wajen kokuwan nan, na je na yi kokuwan nan na dawo, na rantsi da Allah da ni sassallaman mutane tsakanin malamai na da mawane ne, na rantsi da Allah na sabko gida ban saukar jika 100 ba. Wa ya taba ji na furta baki na ce ma wani wani abu? Tsakani da Allah jama'a, mu yi mu adalci, mu neman mu junan mu mutunci ga idanun jama'a. Yanzu ka gani abu kala yana wasa wasa, abu ya kai ga manya, bai ba, bai ba. Mai ladabta kanmu. Ni abun nake so a ce yadda nake ƙoƙari in gani na neman ma jihar mu daraja ta kowa, ya kamata a ce ku bani goyon baya, mu yi ƙoƙari mu gani. To sannan ne za mu yin abin alfahari ga cikin jihar mu ta Maradi. Amma an motsa an ce 'yan Maraɗi sun yi mai Isaka haka. Eh, in aka ce 'yan Maraɗi, in mutum guda ya duka Maraɗi za a ciya.